Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Ai gaba ɗaya na manta wannan masallacin ƙarfe 1 ake yin sallah.
To ai kawai mu juya mu yanki.
To ai gashi nan gaba ɗaya an tare mu, babu inda za mu iya. Ƙarfe nawa aka ce za a yi ɗaurin auren ne na Baroka?
Wallahi ƙarfe 2 suka ci.
Ka san me zai faru? Wanda mai sallah kan mu biyu babu.
Ok, to bar ni alwala.
Akwai ruwa a boot, sai ka ɗauka. Ni ina da alwala.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Anti, Haidar fa da abokansa sun zo suna jiran ki, ki fito a yi hoto.
To, ga nan zuwa.
Amma ya na ga biki kwalliya ba?
Amina nake jira ta zo ta ɗaura min ɗan kwali, kin san ban iya ɗaure ba.
Amina kan wa ma ya san lokacin zuwanta. Bari in ɗaura miki.
Ka laifina so baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina.
Salamu alaikum.
Ya kamari sai dai mutuwa a ban kwana so na da faɗi.
Hajiya. Ina masu gidan?
A suna ciki suna ta kujiba kujiba, gajiya ne na gudu na dawo nan na zauna.
To, alhamdulillah.
Na basu da na yi sallah.
Hajiya, na so a ce kina masallaci yau ki ga ɗimbin jama'a. Wani ma na shekara 20 ban gan shi ba.
Ikon Allah.
Wani ma ban taɓa ganinsa ba.
Allahu akbar.
Kai, Alhamdulillah.
Haka Allah yake ikon shi.
Alhamdulillah.
To haka ake so, kaga albarka ta samu kenan.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Eh, wallahi hajiya, kawai sai na ji kamar an ɗauke min dala ko Goron Dutse da tana kaina.
A a a a kake ji nauyi.
Ƙwarai. To, alhamdulillah.
Allah abun godiya. Ai ka san da auren da aka yi sato kasa katsi. Insha Allahu albarka ce bayan shi. Baya tafiya haka kawai, amma in ka ji shiru ka sirr ba inda za a.
To, duk da dai hakan ba shari'a ba ce.
Ai na ji manyanmu ne suke faɗa.
Eh, amma yawanci in an samu irin wannan rigingimu a aure, to kuma daga ƙarshe akan samu maslaha.
Alhamdulillah.
Eh, amma ba shari'a ba ce. Gaskiya ne. To, mun gode wa Allah dai.
Allah abun godiya.
Gaskiya ne. Kuma gaskiyar magana na ce miki. Mun gode wa Allah, mun gode wa mutane. Kuma babban abu ne yanzu sai na ji wato kamar da can dala da Goron Dutse ne a kaina yanzu aka ɗauke.
To wai kai ma kenan fa da kake da ɗa namiji.
Eh.
Me ya mace ya fi ka jin wannan damuwar.
Gaskiya ne.
Saboda matsalar ya mace tana da yawa.
Gaskiya ne. To Allah ya mana sutura.
Amin dan sama aiki.
Allah ya sa albarka.
Da'iman wa abadan.
Ƙwarai.
Amin. Amin ya rabbi. Allah mun gode maka.
To, yanzu hajiya, an gama abincin tukunna? Kin san yanzu duk za a ɗungumo yanzu a zo neman abinci kuma.
Insha Allahu. Komai a shirye yake.
To, alhamdulillah.
Ai ina gurin ba zan bari a yi wasa ba.
Yawwa, alhamdulillah.
An yi an gama.
To.
Tun ɗazu ma na ji Baraka tana cewa a zo a ɗauka.
Au, amma zuwa ɗauka? To za a zo yanzu.
Insha Allahu. Allah ya jagora.
Amin, na gode.
Allah ya ƙara sutura, ya ƙara mana jagora. Allah ya zama gatan mu.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina. Ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana. So na da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makauɗi. Wani bai da daɗi, mai cire nishaɗi, bai da sauƙi, sona da zafi. Ya zan na gane taushi da ɗanɗanon soyayya? Ya zan na gane sauƙi da daɗin soyayya? Kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗan take, so tunatini yake mun a zuciya. Kamar rabo, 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 zo kula da ni, ki damu da ni, zo kula da ni, da ni, da ni, zo zauna da ni, ya mutu da ni. Komai nau da komai da komai naukin sauya.
To yanzu dai ku bani dama na ga iyali na, ku dan jira ni a waje in dan yi magana da ita.
Goje, har da kai ba, ba wai mu ake nufi, har da kai.
Har da kai Goje, har da shi.
Mu je, mu je, mu je.
Yi mana last one, last one.
Ba fa abinci ba ne, Goje.
Mu je, mu je.
To, amarya. Me kika tanada mu? A kai ma je kawai jama'a. Zan dan za mu sirrin ne. To me kika yi tanadan mun a yau ɗin nan? Rana ta musamman, rana ta wahala.
Komai da komai.
Komai da komai.
Komai da komai na kin sace. Eh?
Sai na ji komai da komai naukin sauya min.
My dear, I really love you.
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamai na. In ya kamare sai dai mutuwa.
Yanzu zan ɗan shiga ciki, sai ka ɗan jira ni kaɗan.
Lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau.
Wani bai da daɗi mai cire nishaɗi, bai da sauƙi sona da zafi. Ya zan na gane taushi da ɗanɗanon soyayya. Ya zan na
Ɗazu Anti Maryam ta kira lokacin ka fita, amma ta ba da saƙo ta ce a baka.
To, wani saƙo kenan?
Hello Mabaruka. Ina abbankin yake? To bari ki ji in gaya miki. Dadinku ya gane cewa ni ce na ba da wannan kuɗin gidan. Kuma gashi nan yanzu haka ya taho gidan. Dan Allah dan Annabi ki gaya abbanku kada ya sake ya haɗu da shi. Domin ya ce yau sai ya ci mutuncin shi kuma sai ya kore shi daga cikin gidan nan. To.
Anti Hassana, yanzu muka gama waya da Anti Maryam ta ce min daɗi yana nan zuwa gidan nan. Tun kafin ya zo ya yi abin da ya saba, a samu aje a salon mutane su tafi.
Kuma fa haka ya kamata. Yanzu dai so mu je wajen mu gani ko?
To, ta aka yi ya san cewa ita ta ba da kuɗin? Ko ke ka gaya masa?
A'a Abba. Alwan ne, saboda lokacin da Anti Maryam ɗin take bani kuɗin, na gan shi kuma shi ma ya gani.
Mabaruka.
Na'am Abba.
To ta zan yi in tafi in bakku a gida? In wani abu ya zo ya same ku kuma fa?
A'a Abba, abin zai ɗan fi zuwa da sauƙi idan ka fita, in ya so an jima sai ka dawo idan ya tafi.
Ke, rufe min baki kin ji.
Adnan, ko masallaci na san ana sallama za a shigo.
Ina yini?
Ke, kar ki sake buɗe baki ki ce za ki min magana. Kin ji na gaya miki. Tanimu, tunda dai ka san cewa wannan gidan ba gidanka ba ne, ba kuma gidan gado ba ne, to ga kuɗinka na dawa da shi, na fasa ciniki.
Adnan, a sani na da kai, na san kai mai hankali ne, mai nutsuwa. Ka san ciniki ba ƙarya ba ne.
To ni cinikin ne na ce na fasa. Ba zan yi cinikin ba. Saboda na gane cewa wannan kuɗin da aka yi amfani da su matata ce ta ba da wannan kuɗin aka baku kuka kawo min. Kuma wallahi da na saka da ban sallama gidan nan.
Adnan, in a kabari aka haƙo kuɗin nan, ko a masai aka sanu aka zaro su, aka baka aka ce an sai gida, ban ga dalilin zaka ce kai baka saida ba.
To ni dai na fasa sai da gida. Kuma ko kana so ko baka so, magana ta zauna haka, ga kuɗi na dawo da su, ka ɗauko takardun gida ka bani abuna, ba zan sai da gida ba.
Abba, Dadi, don Allah ku yi haƙuri ku daina wannan faɗan.
Ke, ki min shiru, duk ba ke bace Ummul abaisin wannan matsalar da ake ciki, da kin karɓi ɗan uwanki Alwan a matsayin masoyi, da duk wannan rigima za a zo ana yin ta.
Ke, tashi ki fita. Tashi ki je.
A taya ni murna da samun ka, ka kai wanda za a dinga nuna ka. Zan yi fahari ko da da kyawun Halinka, kimarka.
To ni dai na riga na gaya maka. Ba ta tafi. Ba ta tafi. Bari in gaya ma wani abu.
Mabaruka. Me ya faru? Ya isa ne kukan da Allah ya so. Me ya faru?
Shikenan Haidar, a rayuwata ba zan taɓa samun farin ciki ba daga wannan sai wancan.
Me ya faru kuma yanzu? Me ya faru?
Daɗin Alwan ne ya zo, gashi can sai cewa abba na mutunci yake.
Ba laifin daɗi ba ne ba, laifin abbanki ne. Saboda ya hana ni auren ki. Inda ya bani auren ki da haka bata faru ba. A'a. Ki masa uzuri mana.
Ni dai na riga na gaya maka ga kuɗin ka na dama da shi, saboda ka takardu dole ka bani, ko kana so ko baka so, ba zan sai da gida ba.
Adnan, in kotun koli za mu je, wallahi sai dai mu je. Amma gida ba wanda ya isa ya ce in fita in bar gida ban gan shi ba. Kuma daga yau in za a shigo min gida a dinga sanar da ni, ko masallaci masallama yake a shiga.
Au, su kula an yi kallabi kenan. Yau kai ne za ka yi gorin gida.
A ƙwarai.
To ina gidan yake ma?
Ai shi Idan Allah bai ne tozarta ka, babu ɗan adam da sai tozarta ka.
Wannan gida ne? Wannan haka yake, kuma Allah ta hanyar mu ya ce da kai har ka kai yanzu da kake so kai gorin gida.
Ruwa kai masa ya baka?
Haba. Wato ai Allah ya san halin jaki, shi yasa bai mai ƙaho ba.
Ƙwarai kuwa, shi yasa raƙumi baya cin dusa.
To ni dai na gaya maka ba wannan rigima ta kawo ni ba, kawai ga kuɗi nan ka dani da takardun gida. Kawai halas.
To ke ka tafi da su. Mu haɗu a kotu.
Alwal, me haka? Baka san cewa yanzu ni mata aure ba ce?
Ni fa ban ganki a matsayin wata matar aure ba. Kin gane? Saboda inda an aura min ki duk da haka bar taso ba. Sannan kowa za ki aura bai isa ya miki duk wani abu da zan iya miki ba.
Kai.
Na fi son ki fiye da kowa.
Kai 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 kai, dalla saurara, dalla. Dalla. Ya za ka zo gaban matata ka tsaya kana wani maganganu da Allah haka? Baka san mata aure ba ce yanzu, matata ce yanzu fa. Ba fa magana ce ta neman aure ta kasayya tsakanin ni da kai ba yanzu. Kana magana ne da matata. Ka iya bakinka.
To bawan Allah, ka ji na maka magana, ina son ta ne fiye da duk abin da kake tunani. Zuciya ta ce take ta farfasa ko da yaushe na ji wannan abin.
Lalle wannan yaron ba shi da hankali. Lalle wannan yaron baka da hankali. Ban taɓa sanin kai mahaukaci ba ne shi.
Ni ne mahaukaci?
Mahaukaci ne kai.
Na yadda in dai a kanta ne, wallahi ni mahaukaci ne. Kuma in kai baka fahimta ba, ita dole za ta fahimce ni. Saboda na fi kasanta kullum ba na zama, kullum zuciyata ta farfasa take yi.
Kai, wai matata kake cewa kana so? Matata ce fa. Ke, dala ki masa magana in yana jin magana ki, dan uwanki ne, ki masa magana ya bar gurin nan. In ba haka ba Allah zan bata mai rai. Allah. Da zaka zo ka tsaya gabana kana cewa kana son matata. Matata fa.
Duka na za ka yi? Ko za ka yi min abin da kuka min ɗazu ne?
Idan na dake ka me zai faru? Me zai faru? Kinga, ce ne mai ya bar gurin nan. Dan uwanki ne, ki mai magana ya bar gurin nan. In ba haka ba ransa zai ɓaci.
Ka dake ni. Dan Allah dan annabi ka dake.
Na dake ka. Na dake ka, me zai faru? Na dake ka.
Ƙara.
Na ƙara. Na ƙara.
Haidar, wannan faɗan uwana ne, ko albarkacin yan uwantaka ba zai ci baka iyale shi.
Ke.
Wallahi in dai ka ci gaba da cin zarafin shi sai mun samu gagarumin matsala da kai.
Gagarumin matsala.
Haba, ku jira mu yanzu za mu dawo dan Allah da Annabi. Tunda ba ku samu auren nan ba shikenan. Eh, muna zuwa, muna zuwa. Jira mu yanzu za mu dawo.
A ba ga
Shi irin wannan gogon. Amma fa ina ga ba lafiya ba fa.
Wannan dan asarar ƙara dawowa yi.
Bai da zuciya yi, mayan soyayya ne.
Sai mun samu matsala da ke a kansa? Sai mun samu gagarumin matsala da ke a kansa? To me a ciki? Mu samu! Mu samu matsalan mana! Idan kin san kina son sa, me yasa zaki bari na aure ki? Ki je ki ce da iyayenki kina son sa, warware magana auren mana. Zaki zo kina gaya min za mu samu matsala akan wani saurayi. Au na ga yana kula matata ne magana kice za mu samu matsala? Matsala ko? To mu samu. Mu samu matsalar!
Wata soyayyar kamar dole, kamar dole, a bige ka ka daure.
Wancan lokacin akan wannan yaran kin ce zaki fasa aure na.
Yau kuma akan wannan yaron wai kina cewa za mu samu gagarumin matsala, ban fahimta. Abin da na kasa ganewa, wace irin matsala yake sa miki? Wace irin matsala kike nufi zaki samu za mu samu ni da ke? Yi min bayani.
Haidar, ka fahimce ni.
No, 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 ba wani magana fahimta ba ce. Fare min bayanin gagarumin matsalar da za mu samu kenan.
Kai ka san duk abin da zan faɗa maka.
Da Allah saurara muke. Fatar bakin me? Kin san iya fatar bakin ne kike gaya mun? Gagarumin matsalar da za mu samu nake so ki gaya mun. Kina nufin za mu rabu? Za ki rabu da ni ke nufi? To me gagarumin matsalar? Ita gagarumin matsalar nake so na sani da Allah.
Ka san zuciyata da gangar jikina ba za su taɓa maka abin da suka yi maka ba, yanzu ma ɓacin rai ne.
To me yasa za su yi in zuciyarki da gangar jikinki ba za su yi ba? Me yasa bakin naki yake furtawa? Me yasa ba za ki dinga tauna abin da ya kamata ki faɗa ba? Ki san me abin da ya kamata ki ce. Za ki dinga gaya min duk magana da ta fito bakin ki akan wani, akan namiji ne fa, matata ce ke fa. Gaba ɗaya yaushe kika san shi? Shekara nawa muna tare da ke? In kin san kina son sa, me na tsayawa ki bata min lokaci? Wannan ya dace? Haka ya kamata ki min kenan? Ko haka ake soyayya?
Allah ka yi haƙuri.
Kafa kafa ya baje gayan nan a ciki.
Ga hancin shi kuma da jini. Kai Goje, mu shiga cikin magana.
Haidar, me ke faruwa?
Ba wani abu ne wallahi, kawai ɗan damuwa ce.
Akwai wani abu fa. Na ga ɗan asarar Alwan ɗin can ya fita hancinsa a fashe. Dole akwai abin da ke faruwa a wannan wajen.
Za a zo zai ɗan gaya wa Mabaruka magana ne haka, yana nan shine ɗan mare shi.
Inna lillahi.
Kaga ya ƙara dawowa ko? Ku banne in je in
Waje kana da matsala. Yau ranar farin ciki ce, ba ranar faɗa ba.
Haba Goje, ta yi mana. Haba dan Allah, Haidar. Yau fa ranar aurenka ne fa, bai kamata a ce ka aikata wani kuskure irin haka ba.
Ba komai, ya haƙuri, ta wuce.
To yanzu me abin yi kenan?
Dukansa zami shine abin yi. Allah.
Ku ɗan jira mu a waje, ku ɗan jira ni na ƙara samun fito yanzu.
Mun ji mu je waje, amma dan Allah Haidar, kai ƙara aikata wani abu, dan Allah.
Wani abin duk da sa hannunta ita ma.
Mabaruka! Ah,
Kai, kai, kai. Me haka?
Mabaruka, Mabaruka, ka bani gidansu zan je.
Wace me kai? Ban gane kai, da Allah tsaya.
Alwan, kai, Alwan. Me haka? A'a, kai. Alwan, kai haƙuri. Alwan.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Kuda jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar baba. Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da office office ɗinku suke
Don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Araba mu, kar araba ma a kwana ɗaya. Kar a jikan mu, kar a jikan ma a rana ɗaya. Kar ki bari ma, kar ki bari ko da sati ɗaya. Tunda ina nan, babu ke ba ta kai ko ɗaya.
Wai kai, kadai har yanzu bai farka ba. Allah sarki bawan Allah. Kai.
Amma Baruka, ina ganin kamar ya kamata a ce kin daina wannan kukan da kike yi, saboda hakan zai iya janyo miki matsala. Kin ga Haidar na kwance. Ci gaba kuma da yin wannan kukan da kike yi zai iya janyo matsalan da ke ma da za ta kai ga kin kwanta. Dan Allah ki daina, bai kamata ba. Kuma sannan likita ya ce min insha Allahu yana gab da warwarewa. Yana farkawa zai warware, zai dawo kamar inda yake da cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka dan Allah ki daina wannan kuka. Ina ganin har in dai zaman ki zai zama a nan shi yake sake kike ta kukan nan domin ganin halin da Haidar yake ciki. Zai fi kyau ki tafi gida, in ya so ni sai na zauna da shi in ci gaba da kula da shi.
Abdul, ba zan iya tafiya in ba Haidar a cikin wannan halin da yake ciki ba. Ina fata dai baka gaya wasu Umma ba ko?
Ah, me yasa zan faɗa musu? Ban faɗa musu wasu, na san ai in suka san Haidar na cikin wannan halin sai su shiga damuwa da ɗimuwa. Dan ko Goje ma ce mene kar ya sanar da kowa, ya bari iya ni da shi sai ke kawai, iya mu muka san bai da lafiya, hakan zai fi.
Yauwa, hakan ya fi, saboda yanzu kana faɗa musu su ma za su rikice.
A wannan dalilin ne ma yasa nake faɗa musu. Saboda haka dan Allah ki daina wannan kuka. Saboda ko shi in ya tashi ya ga wannan yanayin da yake ciki sai ki ƙara buɗa shi ko addu'a yake da buƙata dan Allah ko.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina.
Ai ina can ina
Ya zana yi.
Ke kina nan, to kuma sai ki zo nan ki zo ki zauna?
La Umma, ba na son yawan magana ne, shi yasa na fito na ce bari zo na nan ne kaɗai.
To shine kuma sai ki bar yarinya a can a kwance, kuma ke sai ki to nan ta tashi tana kuka fa. Kin ga duk komai ki bar shi, kin ji? Allah ke yin komai. Nan ma gidanku ne, can ma gidanku ne. Taso mu shiga ciki. Taso.
Kin sauya ni, kin sauya na kwana ɗaya. Zo sai ta ni, zo sai ta na kwana ɗaya. Karki guje min, karki guje min rana ɗaya. Zo duba ni, zo duba na kwana.
Ka gani ko? Ka gani ko? Kullum faɗan da nake maka kenan. Na faɗa maka, na ja maka kunne, na gaya maka cewa ka rabu da mabarukan nan, ka rabu da mabarukan nan, ka ƙi jin maganata. Yanzu ka dakata maganan mahaifinka, wa gari ya waya?
Hajiya, a yi haƙuri. A bar wannan magana tukuna, idan ya samu sauƙi sai a yi.
Shi kenan Khalid, sai ka zauna ka kula da shi. Idan har kuna buƙatar wani abu sai ku kira ni a waya. Abin da zan ce kenan, Allah ya baka lafiya.
Haidar, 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 ka tashi.
Mujarrabi yau na faɗa tunanina. Ya zana yi in gyara duka laifina. So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa
Mabaruka.
Na'am Haidar.
a yi ban kwana. So na da faɗi yana
Ban taɓa tunanin zan ganki a kusa da ni ba, Mabaruka.
Me yasa ba za ka taɓa tunani ba, Haidar? Bayan ka san ne maka alƙawari ba zan taɓa tafiya in barka ba, ba zan taɓa gudun ka ba.
Na riga na ɗauka ma ko na mutu. Na ɗauka ba na duniya ne.
Ka daina furta kalmar mutuwa, saboda in ka mutu ban san ya zan yi ba, ban san da wa za ka bani ba, ba zan iya rayuwa ba in babu ka.
Soyayya kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗin take, so tunatini yake mun a
Na son ki.
Ni ma ina son ka, Haidar.
zuciya. Kamar rabo, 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 zo kula da ni, ki damu da ni, zo kula da ni, da ni, da ni, zo zauna da ni, ya mutu da ni.
Mama! Hajjaju! Mama! Hajjaju!
Komai nau, komai da komai
Haj...
A
naukin sauya ga zuciya.
Ranki shi daɗe.
kai kuma lafiya kake min mafaraucin kira haka?
Wallahi Hajiya, yau
Ba labari.
Me ya faru?
Eh, akwai watu ne?
Eh, akwai.
A taimaka min da shi saboda Allah.
Ai dama tun da na ganka ka zo wujiga wujiga kana man mafarcin kira, na san ita ce ta koro ka, amma da nake neman ka tun safe ai ban ganka ba, sai yanzu ka ga damar shigowa.
Ina wajen majalisi.
Madalla Zakiru, bari in kawo maka.
So Hajjaji, thank you.
Duk matsalar da na shiga ba ke bace sila?
Ni ce sila ko kai ne sila, Alhaji? Sai da na hana ka cewa kar ka je gidan su Mabaruka, an riga an ɗaura auren nan. Amma sai ka sa gardama irin taka ka je, fitina tana zaune sai ka tada ita tsaye. Yanzu da ka je mai gari ya waya?
Kin gama munafunta ta, kin ci amana ta, har kina da bakin da zaki buɗe kina wannan maganganun. Ko da ke ba damuwa, ki riga kin yi naki, ki jira nawa. Zaki ga sakamakon wannan abin da kika aikata.
Ba cin amana ba ce. Gaskiya nake faɗa maka, Alhaji. Kuma ni a tarayya ta ni da kai ya zama dole in gaya maka gaskiya. Abin da kake bai dace ba. Ya za a yi a ce a irin rufin asirin da Allah ya maka ba za ka tausaya na ƙasa da kai ba, ba ka tausaya 'yan uwanka ba? Kuma sai yanzu ba ido ina kallo in yi shiru?
Ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba. Wai matarka ce ta sunna za ta riga goyon bayan ahalin wasu akan ahalinka. Ban taɓa ganin irin wannan ba sai a gurinki wallahi. Shikenan.
Hajjaji Makatu.
Giredi manyan gari.
Hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin. Hadda ma mai faɗar.
Wato Hajjaji babba, abinci duniya ne.
Ƙwarai, don yunwar ma duniya ce.
Abincin dai.
Wadda da Allah ya sako ta kowa sai ya gane kurin shi.
Kuma ga shinkafa kamar ba 'yan Najeriya ba. Na ganta bulu-bulu.
Ƙwarai da gaske, da huwa ta.
Allahu akbar.
Giredin nan.
Hajiya. Ina ji fa wani labari yana ta yawo. Wai Yaya Haidar ya faɗi a gidan su Mabruk.
A'a kai. Ka fara kwasan abinci shine za ka yi min wani surutu yanzu? Eh? Ka dai ci shinkafar dai tukunna.
Haba Hajiya babba.
Ka dai ci shinkafar tukunna. Haidar ɗin ya faɗa a ƙofar gidansu kuma ba za su gaya mana ba?
Ai da yake ni kaina sama-sama na ji maganar, ba tabbatarwa ne ba.
To.
Ya ba tabbatarwa ne ba. Don yanzu haka maganar da ake ciki ma ana gaya min cewa yana asibiti.
Wani asibitin? Kai ka ga kai ka tabbatar asibiti?
Eh.
Haidar ɗin?
Wallahi yana asibiti. Hajjaji Makatu.
Wa yake asibiti?
Haidar.
Yaya Haidar.
Haidar, amma shine babu wanda ya kira ni ya gaya min cewa Haidar ina asibiti?
Wai Haidar ne ya fada a ƙofar gidan su Mabaruka. Yanzu haka ma wai yana asibiti.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki mana dan Allah. Wannan fa abun nan fa na gaya miki maganar nan ba tabbatarwa ne ba. Ba tabbatarwa ne ba.
Ka ji zancen banza.
Jin maganar
Shi yasa na ce ka ci shinkafar ka kawai.
To ai jin maganar nan ne sama sama. Sama sama na ji ta wallahi.
Ai tun da ka ji kishin kishin, to ai magana ta tabbata. Ina Na'ima ne ta bani wayata? Na'ima!
Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
Ta ina hankalinta zai kwanta?
Ko makiya ga wannan aure fa za su iya su faɗi wannan al'amarin dan saboda ba sa ko ba magana gaskiya ba.
Ci shinkafar.
To Hajjaji.
Na'ima, bani wayata. Zan kira Haidar. An ce mun bayi da lafiya.
Umma, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai sami yayana. Sai dai wannan bakar munafukar yarinya, wallahi ita ce za ta mutu.
To wai kai Gredi, in tambaye ka. A ina ka ji wannan labarin?
A gari.
A gari?
Wallahi a gari na ji. Kuma matsalar in za a ce ya tun da fari ina wajen majalisi za a saka shi addu'a.
In Allah bai ba.
Ai yanzu ma sai a saka shi a addu'a.
Ko kuma gaba ɗaya Hajiya ta bi ta ɗaga hankalinta akan Haidar, sai ka ce shi kaɗai ta haifa. Haba dan Allah.
Hello?
Hello mama.
Haidar.
Ah, mama ba shi ba ne ba, Goje ne.
A'a, ina shi mai wayar yake?
Yau mama ya dan fita ne, amma yanzu zai dawo.
To ai ni cewa aka yi min bayi da lafiya, ina asibiti.
A'a mama, wa ya gaya miki baya asibiti? Lafiyarsa kalau, babu inda ya je. Kawai da ya dan matsa ne, yanzu in ya dawo zai kira ki da kanshi.
To shikenan, in dai lafiyar salau shikenan. In ya zo sai ka ce mai na kira ka, bashi wayar.
Ba matsala insha Allah. Wannan aure ka ce masifa, jarabawa daga wannan sai wannan. Ni dai na gode wa Allah, da waya ta fara sai na yanko.
Amma gaskiya giredin nan kai ko kana buƙatar saiti. Tun da ka shigo cikin gidan nan ba kai wannan maganar ba. Wato yunwa na sasaƙaƙa sai da cikinka ya ɗauka? Ka ji zaƙin miya?
To ai Hajiya babba, kin san idan ciki bai ɗauka ba, gangar jiki ba za ta samu damar zayyano zantuka ba.
Haka. To.
Saboda haka wannan dai shine. Kuma fa wallahi da gaske nake. Wallahi da gaske na ji wannan magana, sai dai sama sama.
Sama sama.
Sama sama.
To, Ubangiji Allah ya sa lafiyar salam.
Amin Hajiya babba.
Allah ya rufe asiri.
Amin, amma mu ma a dinga damuwa da mu da yawa.
Kai, a damu da ku.
Da ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Ranar na sha wuyar yawo, neman network akwai ciwo.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasoft.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasoft za ku iya siyan katin waya, za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasoft.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasoft, WAEC and NECO.
Sauke Dalasoft yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasoft, duniyar data.
Ita ta fi cancanta, ina ji ana ta zancanta, ni akwai daɗi wajen mata. Ai lallai ai ita ce ƙarshe wajen aiki.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana
Madama na faɗa miki babu abin da zai samu iyayena. Sai dai wancan bakar mayyar ita ce za ta shiga uku.
Kin ga Na'ima? Kin ga Na'ima? Wannan zafafawa akan wannan ƙiyayyar ni fa bana so. Ya kamata ki sassauta ranki. Ki sassauta. Yau ana auren ɗan uwanki, ana ɗaura mai aure, amma kin shiga ɗaka da kaman wata sabuwar amarya.
Ba na farin ciki ne da wannan auren ko kaɗan. Tunda ku kuna farin ciki, in ku je ku yi ta farin cikin ku, ni ba na farin ciki, ba na ƙaunar wannan auren.
Ba na son yarinyar nan, ban san yadda zan yi gaya muku ku fahimta ba. Ba na son komai da ya danganci wannan auren.
To, Na'ima, tunda na yi kinkiji sai ki ta yi. Ni kan kin ga tafiya ta. Kin zo kin shige ɗaki kin kunshe kamar wata mai jego. Hajiya Babba, ina giredi din ya tafi?
Ya gireda. Ba hanjin shi ya ɗauka ba?
Hajiya, ashe wannan zance da yake faɗa duk zancen banza ne. Yanzu nan na kira abokin Haidar ya ce min yana nan lafiya, ƙarya ne.
Ai dan dai kawai baka san gaibu ba, amma ni zancen bai min daɗin da zai zauna a ƙwaƙwalwata in yadda da abin da ya faɗa ba. Ban yadda ba, amma dai zuciyata tana ta sake-sake. Na dai ƙarfin hali dai na daure. Aha, daman na ce ya ji zaƙin miya ne. Allah ya sauke mu wannan yaro.
Allah ya shirya.
Ai shi kenan, amin. To, tunda Allah ya sa an gama biki, alhamdulillahi, an ɗaura aure, to ai shi kenan. Kuma ni kuma zaman me nake? Zan zo in haɗa ina ina an jima kaɗan in samu in rarrafa in yi gida ko?
Haba Hajiya, haka Alhajin ya ce?
Me?
Eh, na ce Alhajin ne ya ce haka.
Shi Musan sai ya bani dama sannan zan tafi? Ni nake gaba da shi ko shi ne yake gaba da ni?
A'a, ke kuwa Hajjaju.
Oho.
Ni da nufi na. Ai wai ki dan zauna gobe idan aka watse kowa ya tafi. Kin ga kin daɗa huta, gobe sai ki tafiya ki.
Ya kwamma ta ƙanina, haka ya kamata ki ce.
Yau.
Kina buƙatar da muradin in kuma kwana ina taya ki hira. Yawwa, sai sannan washe gari an bi haka ɗin.
Haka ne.
Ba komai.
To shi Yawwa.
Allah ya kai mana gobe. Da yau da gobe ai duk na Allah ne. insha Allah.
Yawwa, kin ga gobe sai ki tafiya ki shikenan.
To na amince. Na ba komai.
To Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu gobe.
Allah ya ban mana ke Hajjaji.
A ba zai banni ba.
To Allah ya maki jinkiri mai amfani mai albarka.
Amin, ya mana baki ɗaya ke dai yar uwa.
Hajiya Babba.
Ikon Allah, duniya kin dai gani dai biki dai an yi shi kusurar ba an gama. Amma ce ce ku ce goge an yi kaza an yi miye an yi o'o.
Kin san da wa kike kama? Wallahi da fatalwa. To ba magana ba, da wata ƴar Indiya, kin san sunanta, kamar sunanta ne ba Bhumika ba. Wallahi na manta sunanta, wata ta mutu amma. Kuna kama. Manisha Koirala.
Kuma ga san a gani.
Da wa?
Cale cale.
To ai wanne?
Yawa.
Salamu alaikum. Yau ashe ma ka farka. Dama likita ya ce idan ka tashi a gaya maka za ka zauna kamar nan da kwana 3, ana so ka ɗan huta.
Kwana 3? Ah, mu yanzu ma muna wucewa nan yau ne fa ranar ɗaurin auren.
Ya ce akwai ƙarin ruwan da yake so a ƙara maka, shi yasa.
A'a, a ƙyale ruwan nan, ni yanzu ma jiran ku muke ki zo ku sallame mu ko?
A'a, bari dai a sa maka ruwan ya ƙare, idan ya ƙare sai ka tafi.
Wallahi ba za a sa ba. Wallahi ba za a sa ba. Kawai ki ce.
Ba ki gan shi ba ne bayan da aka kawo shi ba?
Na gan shi wallahi, amma dai gwara a sa mai ruwan ya ƙara ruwa.
A'a, ba san ba ne nan ne.
Yau bari in je in karɓo muku maganin ku sai ku haɗa sai ku tafi.
Yauwa ko ke fa? Yauwa. Duk wani abu haka ko?
Jarrabi yau na fada tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana. Sona da faɗi yana da daɗi.
Eh, mun dawo gida. Likitan ma ya ce zai zo ya ƙara duba shi. Shikenan.
Bai da sauƙi, sona da zafi. Ya zan na gane taushi da ɗanɗanon soyayya? Ya zan
To shikenan, ba damuwa, Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu dai ba za ki dawo ba har sai an tashi daga dinan kenan. To ba damuwa, sai kun dawo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam.
Na?
Sannu da zuwa.
Wai ba su dawo daga asibitin ba ne?
Wallahi yanzu nan ta kira ni ta ce ai jikin ma da sauƙi, ta samu sun wuce wajen dina.
To shikenan. Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Bismillah. Allah ɗauko min ruwa.
To.
Mujarrabi yau na fada tunani.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
Da Malam Musa da duk wani ma'aikaci da yake ƙarƙashinsa, ina so a ba su takardar su ta sallama daga nan zuwa Litinin, kowa takardarsa ta isa gunsa.
Yallaɓai, kamar Malam Musa na ka ce ko?
Da wani duk wani wanda ke ƙarƙashinsa, ba iya shi ba.
Aƙalla a ƙarƙashin Malam Musa akwai mutum sama da 200 zuwa 250.
Idan ma sun kai mutum miliyan 1, ni na ce a ba su takarda. Ko kana da ja da hakan ne?
A'a. Sai dai nake ganin uwan aka sallame su, wannan abun zai iya taɓa mana kamfani.
Ah, to wannan ai matsala ta ne, ba matsala ka ba. Kamfani nawa yi ba nawa ba ne? To ni na ba da umarnin, amma ya taɓa kamfanin ai bai shafe ka ba.
Gaskiya ne. Amma yallaɓai, wasu daga cikinsu ba su da wata madogara sai wannan kamfanin, da su da iyalansu da duk wani dangin nasu da shi suka dogara.
Kaga, lokacin da za mu ɗauki mutane aiki a wannan kamfanin, akwai wanda muka yarjejeniya da shi cewa zai aiki har abada? Akwai wanda muka yi alkawari da shi cewa lallai lallai da iyayensa da 'yan uwansa cinsu da shansu yana ƙarƙashin kamfanin nan dan yana aiki da kamfanin? To me yasa ka ɗaga hankalinka? Kai yanzu kana ƙarƙashin Malam Musa ne, abin ya shafe ka?
Bai shafe ni.
To me yasa duk ka wani damu kanka, ka tada hankalinka akan wannan magana?
Yallaɓai, mu ma'aikata yawanci duk abin da ya shafi ɗayanmu ya shafe mu gaba ɗaya. Shi yasa idan wani abu ya taso hakan, mukan iya tsaya mu ji muna kishin wasu 'yan uwan namu.
Ko? Wato tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ko? Ku iyayen haɗin kai. To kashin awaki ma suka duro watsewa suke. Kowa yana shigo. Abin da nake so da kai.
Na'am.
Idan wannan kishin kake, ne maka munna. Tunda ɗan gwagwarmaya ne kai, kai ma sai ka rubuta takardarka, ka je ka buɗe kamfanin ka, kwashe mutanen nan gaba ɗaya ka ba su aiki.
Yallaɓai, ayi haƙuri.
A'a, a to ai na ga hakan zai fi sauƙi.
To amma yalla.
Amma me? Kaga, akwai abin da nake so ka gani. Kaga wannan kamfanin? Mutanen da zan ɗauko in maida gurbinsu, su ba mutane ba ne?
Mutane ne.
Su ma kuma ba su da 'yan uwa da iyaye da za su ce da su a ƙarƙashin su?
Suna da su.
To ka kai min shishigi, ba ruwanka da wannan maganar. Ni ina da dalili na da na ɓullo ta wannan hanyar. Ina da dalilin da na yi wannan hukuncin. Malam Musa idan na salame shi shi kaɗai, ai ban more ba, ai ban ci ribar komai ba.
Gaskiya ne.
Ai kamata a ce Malam Musa ya tafi a jikinsa yana jin wani raɗaɗi, zuciyarsa na mai ciwo akan shi ya zama silar da aka sallami kowa da kowa, don na san wani irin mutum ne shi. Shi ga mai tausayi, shi ga mai wani kawaici, to wannan abin ya riƙa damunsa har ma in ba a hankali bai faɗa depression. Ni abin da nake so kenan. To idan na yi wannan shine na samu biyan buƙata.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin da yasa na baka wannan umarnin. Amma fa in kana ja da haka, ina da wanda zan iya kira yanzu a kamfanin nan ya maye gurbin ka, in ya so a ci gaba da abubuwan nan da shi, kai ma ka zama ɗan kallo.
Yallaɓai, ayi haƙuri, wannan ba za a zo ga haka ba.
Yauwa, saboda ai ni wannan magana ta Malam Musa yadda na ɗauke ta ba ƙarama ba ce. Ku tashi ku je.
To yallaɓai, insha Allah.
Ku je. Ko kai ma kana da magana ne?
To yanzu menene abin da yake tunanin zaki tunda an ɗaura wa Haidar aure? Baki da wani sauran dabara. Ruwa ya riga ya ƙarewa ɗan kada. Haidar ya riga ya mallaki wacce yake so. Aikin gama ya riga ya gama, labari ya ƙare.
Ina, labari bai zo ƙarshe ba. Ki bari kawai ki kallo, domin yanzu ma aka fara wasa.
To ina fatan haka, domin a haka kika yi mana wasa. Dama ya riga ya kubce ki.
Allah ne ya riga ya tsara haka, amma wallahi Na rantse da Allah, da in rasa shi gara kowa ma ya rasa. Wallahi sai da dukkan ma'aibi babu, amma bai isa ba wallahi in rasa shi. Wata kuma ta same shi, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni Bili ban san asara ba tun da na taso a rayuwata. Kawai nasara na sani. Don haka wallahi tallahi ya sha ƙarya. Ki bari ki gani, wallahi sai dai ai biyu babu tsakanin ni da shi.
Bari in ga nasarar taki yanzu to.
Za ki gani.